Ce tambayoyina su ne kamar haka. Menene hukuncin yin sallah da kaya masu zane amma ba a ganin zanen? Kamar take cewa kenan an saka hijabi sai ya rufe su kayan cikin. Na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya saka muku da alkhairi, ku tashi lafiya.
Amin. Amin. Babu laifi.
Na'am.
Ko ma ba a sa hijabi ɗin ba, yin sallar sai dai an ƙi yin haka, makruhi ne, saboda kar ya rinƙa jan hankalin mai sallah, ya ɗauke a masa hushu'i saboda kallon tufafin da zai yi, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wannan sunna yayin da aka sa labule wanda yake da zanunnuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amitu anna qira'aki hadha, ya ce ki cire min wannan wato labule ɗin naki daga gare ni, fa innahu la zalat tasawiruhu ta'ridu alayya fi salati, domin zane-zanen bai gushe ba yana bujiro min a cikin sallata.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya nuna mana akan cewa a cikin irin wannan sai a kawar da shi, wato makruhi ne, amma bai nuna kan cewa sallah za ta ɓaci ba. To ballantana kuma dai har aka rufe da hijabi, ai babu wani abu. Shi hukuncinsa daban yake da hukuncin tufa mai najasa ko kuma tufar da aka hana a sanya saboda kasancewar ta alharir ne ga maza, hukuncinsu daban ne.
Na'am. Na'am. Na'am.